Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, yau kuma gashi na zo mana da Bi'r Izq. Wannan guri da muke gani shine gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara isowa lokacin hijira daga Makka zuwa Madina. Yana nan a Madina kusa da masallacin Quba. Kun ga yanayin gurin da shi da Abubakar radiyallahu anhu nan suka fara isowa. Gurin wata rijiya da ake cewa Bi'r Izq. Wannan lambu ne wanda Sa'ad bin Khaisama ya gada a gurin kakansa. Allahu akbar. Kun ga yanayin gurin yanda yake. Ga yanayin gurin daga sama. Ga rijiyan nan. Wannan ita ce rijiyan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ku ƙara samun salatin a comment section ko sallallahu alaihi wa sallam ka rubuta. Kun ga yanayin yanda rijiyan yake. Wannan akwai asalin rijiyan tana ɗan gefe kaɗan. Wannan yanda kuke gani kaman shine asalin gurin rizabuwa da aka daga rijiyan aka yi kaman wayarin ya fito. Kun ga yanayin yanda gurin yake. To can shine asalin rijiyan, gashi nan sai aka yi wayarin aka jawo, sai ya zama ruwan yana haurowa ta can yanda muka gwada ɗazu. Wannan ana cewa gurin Bustanul Mustazal. Wasu sun ce an kira shi da Bustanul Mustazal ne saboda lokacin da manzo Allah ya iso shi da Abubakar akwai zafin rana sosai, Abubakar ya cire mayafinsa yake lulluɓe manzon Allah sallama ta sama. Kun ga yanayin da ruwan yake. Manzo Allah ya zauna a gefen wannan rijiyan sannan kuma ya sha ruwanta. Gurin yana nan a Madina, ko yanzu in kana so zaka iya zuwa ziyara, zaka je ka ga wannan guri kai ma ka sha ruwa a rijiyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. A hakikanin gaskiya ni kaina na yi kwaɗayin a ce na je wannan guri. Kun ga yanayin yanda aka yi wayarin ɗin ruwan, gashi nan yanda ya yi ruwan, ga yanda aka yi wayarin ɗinsa a cikin duka lambun. Wannan lambun da shi rijiyan sun kai shekara 1600 yanzu da kuke gani. Wannan shine asalin yanda gurin rijiyan yake. Wancan kuma ɗaki ne na Sa'ad bin Khaisama, sahabi al-Ansari, wanda in ya zo lambunsa yakan ɗan shigo abunsa. Kun ga fa yanda sahabbai suka yi rayuwa. Wannan ɗakin shekara.